Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Jikin Afnan ya yi sanyi liƙis, ta juya a sanyaye ta nufi falon nata. Ibrahim ya bi ta da sauri yana "Afnan." Ta yi saurin mayar da ƙwallar da suka taru a idon nata. Ta ƙaƙaro murmushin ƙarfin hali ta juya tana kallonsa. Ya ƙaraso wajenta gami da manna ta a jikinsa ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah Afnan. Wallahi ban san." Ta sa hannu ta rufe masa baki ta ce, "Meye kuma na bani haƙuri Ibrahim? Me aka yi min na ɓacin rai da har kake ban haƙuri? Dan mahaifiyarka ta min faɗa ai ba wani abu ba ne ba. Bata isa ta min faɗan ba ne koko don ba ita ta haife ni ba? Don haka kar ka kuma cewa komai akan wannan ɗan ƙanƙanin abin da ya faru." Ta sake ƙaƙaro murmushin ƙarfin hali sannan ta nufi ɗakin nata misalin ƙarfe 4 na maraice. Afnan na kwance a falonta, Ibrahim ya fita, ita kaɗai ce a gidan. Zainab ta iso. Cikin tsananin farin ciki Afnan ɗin ta tare ta, suka zube a kan ɗaya daga cikin tumtum ɗin kujerun da ke falon. Zainab ta dinga bin Afnan da kallo tana faɗin, "Kai mutuniyar. Auren nan fa ya amshe ki, kin ga yadda kika yi wani masifar kyau?" Afnan ta ce, "Dalla can gafara munafuka. Dubi tabbuna a jikina ko ki zo ki min jaje." Ta ce, "Ayya ƙawata, wallahi na so na zo, aiki ne ya min yawa a ofis. Amma ai mun je asibiti ni da Mustapha da Ibrahim mun duba Adnan." Ƙirjin Afnan ya yi mummunan faɗuwa, cikin natsuwa ta ce, "Ashe kun je kun duba shi?" Ta ce, "I mana, bai faɗa miki ba?" Ta ce, "A'a, bai faɗa min ba. Kuma ni ma ko sau ɗaya bai taɓa ce min na shirya mu je na duba mara lafiya ba. Dama na sa masa ido ne na ga gudun ruwansa, amma har yanzu bai ce min komai ba." Ta ce, "To ai ke ma sai ki share shi kawai, wataƙila kishi ne ya hana shi. Kin san Mustapha ya faɗa min abin da ya faru? Wallahi hankalina ba ƙaramin tashi ba. Kin san silar alkhairi ake so a samu game da mutum ba na sharri ba." Afnan ta ƙure Zainab da kallo tana mamakin ta, a zuciya ta ce, "Shin me yasa mutane suka fiye son zuciyarsu ne?" Zainab ta ce, Zuciyarta ta ce, "Shin me yasa mutane suka fiye son zuciyarsu ne?" Zainab ta ce, "Na me?" Ta ce, "Na ba ki labarin Adnan ɗan uwana ne, har da zuri'a a tsakaninmu, amma har yau ƙoƙarin raba tsakanina da shi kike." Ta ce, Ba wai raba ki da shi nake son yi ba Afnan. Gani nai mijinki ba ya son mu'amalarki da shi." Ta ce, "Mijina ba zai hana ni zumunci ba. Don kuwa faɗar Ubangiji ne duk mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba." Zainab ɗin ta ce, "To ki tambaye sa mana, idan bai saurare ki ba sai ki mai wannan bayanin. Na san zai saurare ki don Ibrahim na da sauƙin kai." Afnan ɗin ta ce, "Ba zan tambaye shi ba don ba zan sa shi yin abin da bai so ba. Kasancewarsa mai haƙuri, ba na son janyo abin da zai ɓata ma mijin nawa rai." Zainab ta yi murmushi ta ce, "Lallai Afnan, cikin mata irin ku ba su da yawa, ke ina zaton sun ƙare ma." Afnan ɗin ta yi murmushi ta ce, "Kya ji dai da shi, wannan zigar taki, ke bari na kawo miki ɗan kayan motsa baki." Sai bayan magariba Zainab ɗin ta wuce don ita ta yi ma Afnan ɗin ma girki. Don haka tana fita toilet ta faɗa ta watso ruwa. Ta saka wasu riga da wando masu kama jiki. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ba ta daɗe da fitowa falon ba ya shigo, ta tashi da fara'a ta tarbe shi. Suka zube kan kujera ta ce, Na fara kawo maka abinci ne ko sai ka fara yin wanka?" Ya ce, "A'a, tashi ki je ki ɗauko hijab ɗinki, asibiti za mu je. An kwantar da malam bai da lafiya, daga nan sai ki duba jikin Adnan." Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyarta, za ta je ta ga Adnan ɗinta. Sai dai ba ta nuna a fuskarta ba, don haka ta tashi ta nufi nata sashin. Ta ɗauko dogon hijab ɗinta ta fito. A mota ta same shi bayan ta rufe gidan, kai tsaye asibitin suka nufa. Sai dai likitoci sun hana kowa zuwa inda malam ɗin yake saboda yanayin jikin nasa. Da alamun yana ɗan jin jiki, don haka ɗakin da ke gefe suka nufa. A nan ne suka samu Abban Afnan ɗin da Inna. Afnan ta ƙarasa gabansu cikin tsananin girmamawa ta duƙa ta gaishe su gami da yi musu ya mai jiki. A nan Inna ke sanar da ita yadda jikin nashi ya tsananta don ba ma ya sanin wanda ke kansa. Afnan ta ce, "Wayyo Allah malam, Allah ya sawwaƙe."
Sannan Ibrahim shi ma ya ƙarasa ya yi musu ya mai jiki, daga nan kowa ya ja bakin shi ya shiru. Ita kanta Afnan ɗin jikinta ya yi sanyi sosai. Don ta lura jikin malam ɗin ya yi tsanani. Can dai ta kasa daure zuciyarta ta duƙar da kai ta ce, "Abba, ina aka kwantar da Adnan?" Ya ce, "Yana can ɗakin da ke kusa da wannan ai. Shi ma ya warware, gobe za a sallame shi." Ta miƙe tana, "Bari na je na duba shi." Babu wanda ya ce mata uffam har ta fice. Amma zuciyarta sai barazanar fashewa take saboda tsananin bugun da ƙirjinta yake yi. Tura ƙofar ta yi tare da sallama, yana kishingiɗe kan doguwar kujera mai kamar gado. Da alama dai gajiya ya yi da kwanciyar. Ya sa ya kishingiɗa. Yana ganin Afnan ɗin ya yunƙura ya miƙe ido waje ya ce, "Mai ya kawo ki nan Afnan iye? Ko kin zo ki ƙarasa ni ne?" Ya girgiza kai sannan ya ci gaba da cewa, "Kin cuce ni Afnan. Kin cutar da igiyar aurena da ke kanki. Ashe kalaman da kike min daman duk na yaudara ne? Daman ashe za ki iya auren wani wanda ba ni ba? Kin tarwatsa zuciyata Afnan, kin yaudari zuciyar da bata taɓa tunanin yaudarar ki ba." Ya riƙe kansa kamar rikitacce sannan ya ɗago da kan nasa, idanunsa sun yi jajir ya ce, "Haba Afnan, haba Afnan, ashe daman kalamanki da kika min a baya na alƙawarin rayuwa da ni wuya ko ƙunci duk ƙarya ne? Duk yaudara ce da daɗin baki?" Cikin muryar kuka ta ce, "Babu yaudara ko ƙarya a cikin kalamaina, kai ne ka zo da yaudara. Don ba ka buƙata ta, ka shirya wani tsari, ka auri wacce zuciyarka ke muradi. To don me zan ci gaba da dakon soyayyar da ba ta da tasiri? Ai na maka alƙawarin zan kasance da kai ne idan har kai ma ka kasance da ni. To ka guje ni, ka juya min baya, ka nuna ma duniya cewa ba ka yi da ni. To yaya Adnan, me ye amfanin kasancewata da abin da baya buƙatar kasancewa da kai? Dole ne na bar ka ko na ƙi ko na so." Cikin zafin rai ya ce, "Ƙarya kike Afnan. Na taɓa faɗa miki cewa zuciyar da ke ɗauke da so, zuciyar da ke ɗauke da so to duk rintsi ba ta taɓa juya ma wannan abin da take son baya ko da kuwa shi ne ya juya mata. Na tabbata abin da ya faru da ni idan da da ke ya faru ba zan taɓa butulce miki ba, duk rintsi ina tare da ke. Ko da kuwa za ki dinga yankar naman jikina ne saboda tsabar ƙiyayya. Don kuwa na san ba a cikin tunaninki kike ba, don kuwa duk ran da kika dawo soyayyata ba za ta rasa madafa ba." Ta ce, "A yanzu kenan kake wannan tunanin. Lokacin da aka ɗauke alƙaluma takardu suka bushe na riga da na zama matar wani." Da sauri-sauri yake kallonta, idanuwanta sun yi jajir. Ya matsa da baya, leɓɓansa har rawa suke, ya ce, "Na ji, fice min daga ɗaki." Ta buɗe baki za ta yi magana ya daka mata tsawar da har ta birkita mata ‘ya'yan hanjinta. Ta fice da sauri tana cin karo da ƙofa ta firgita, don ko'ina na jikinta rawa yake. Don haka ta zube a ɗaya daga cikin jerin kujerun da ke wani ɗaki, tana mayar da numfashi da sauri da sauri. Bata jima a wajen ba Ibrahim ya fito ya ganta a zaune. Yana ƙarasowa wajen nata ya ce, "Lafiya dai Afnan kika zauna a nan?" Ta ƙaƙalo murmushin rashin gaskiya ta ce, "Na daɗe da fitowa, ina fitowa ne na haɗu da wata ƙawata. Muka zauna muna hira, yanzu ta shiga wannan ɗakin. Yanzu dai mu je mu yi masa Abba sallama, idan likitoci sun ba da damar shiga duba shi ma dawo." A tare suka jera suka yi masa Abban nata sallama, Aliyu ya sake yi musu nasiha. Sannan suka wuce abinsu. Suna isa gida Afnan ta cire hijab ɗin jikinta ta nufi toilet. Ta haɗa wa Ibrahim ɗin ruwan wanka sannan ta iso falon ta same shi a kishingiɗe. Ta kamo hannunsa gami da cewa, "Mu je my honey, ka watsa ruwa." Sai da ta raka shi har bakin toilet ɗin sannan ta fito ta gama shirya masa komai. Bayan ya kammala cin abincin nasa, hira ce ta ɓarke a tsakaninsu mai cike da nishaɗi. Duk da Afnan ɗin ta maza kawai take, amma ta ciki na ciki, sai dai yau nishaɗin nasu ya fi na kullum kuwa. Wani irin nishaɗi da ƙauna kawai yake nuna mata mai wuyar misaltuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah sarki. Every soul should taste death. Duk mai numfashi sai ya ɗanɗani mutuwa. A yau ne aka sanar ma da Afnan rasuwar Malam, don haka da wuri ta kammala ayyukanta. Ibrahim ne da kansa ya ɗauke ta ya kai ta gidan misalin ƙarfe 8 na safe. Tun daga ƙofar gidan kake ganin manyan motoci da ɗimbin mutane. Afnan ta yi kuka sosai gami da tausaya ma abban nata, shi kenan ya zama maraya. Mutum mai haƙuri da tawakkali. Duk halinsa mahaifin nata Aliyu ya ɗauko. Misalin ƙarfe 10 duk 'yan ƙauye da na birni sun hallara, abokan Aliyu, 'yan siyasa da masu faɗa a ji.
'Yan uwansa na ko'ina, abokan Adnan. Abokan Adnan, Ibrahim shi ma da abokansa su Mustapha duk sun hallara. Ba tare da ɓata lokaci ba aka yi gaggawar kai shi makwancinsa. Har da dangin Hajiya Nafi tare da sauran abokan arziki duk an hallara. Gidan ba masaka tsinke. Afnan ta ja 'ya'yanta a jiki, kullum Ibrahim ke kawo ta da safe. Shi kuma ya zauna gurin amsar gaisuwa sai dare sannan ya ɗauke ta su koma gida. A haka har aka yi sadakar uku. Ranar sai 10 saura Ibrahim ya zo ɗaukar ta. Aslim da Taslim suka liƙe ma Afnan ɗin a kan sai sun bi ta. Tana tsaye a jikin motar Ibrahim ɗin wanda ke tsaye yana musu dariya. Dama kullum sai ya matsa mata akan ta kwaso yaran su dawo kusa da ita. Ita ce take ƙi, don haka yau ya sa musu ido. Ta ce, kai ku dakata, dadinku bai san zan ɗauke ku ba, don haka ku yi haƙuri, idan na dawo sai na tambaye shi. In ya yarda sai na tafi da ku. Taslim ta ce, Momi, ba ga daɗin nan ba, ai na san zai yarda. Suka riƙe hannun Ibrahim ɗin suna dariya. A nan ne Adnan ya ƙaraso gami da cewa, ta dai faɗa muku gaskiya, ko waye dadinku, amma wannan ba dadinku ba ne, ni ne dadinku. Gabaki ɗayansu yaran kallon rashin sani suke masa. Suka koma bayan Afnan suka laɓe, alamun ba su yarda da shi ne daɗin nasu ba. Macen ta ce, ai dai momi ba wannan ne dadinmu ba, ga dadinmu nan ko? Jikin Afnan ya sanyi ta kamo hannun yaran, ku juya. Jikin Afnan ya sanyi ta kamo hannun yaran, ku juya wajensa ku dube shi, shi ne dadinku, ku gaishe shi. Gaba ɗaya yara suka turje suna shirin kuka. Da suka ga ya miƙo hannu yana shirin kama su suka ruga jikin Ibrahim wanda ke tsaye jikin mota. Ya harɗe hannuwa. Afnan ta dubi Adnan ɗin ido cikin ido, duk jikinsu ya mutu. Ta tuna maganar da ya furta mata shekarun da suka wuce, Afnan, ki amince min mu gina rayuwarmu cikin soyayya da ƙauna. Ku kasance a cikin inuwar aure, mu rayu cikin soyayya, mu raini yaranmu cikin tattali da kulawa, mu shaƙu da abinmu don ba mu da kamar su, don haka dole mu ba su dukkanin lokacinmu don su samu kulawar da ta dace. Afnan ce ta yi wannan tunanin lokaci guda sannan ta kamo Aslim da Taslim ɗin. Ta haɗo kansu su duka ta yi musu raɗa. Suka ƙyalƙyale da dariya sannan suka nufi wajen Adnan ɗin. Afnan da Ibrahim kuwa mota suka shige suka wuce don kuwa dare ya soma tsalawa. Ranar Juma'a ita ce ranar da aka yi addu'ar bakwai na malam, don kowa a ranar ya watse, ita ma Afnan sai misalin ƙarfe 4 na yamma Ibrahim ya ɗauko ta. Suna dawowa ta faɗa kicin don haɗa musu abincin dare, shi kuma yana falo yana kallon ball. Bugun ƙofar da ake ya sa ta saki abin da take domin zuwa ta ga ko waye. Ta ce waye, shiru ba amsa, don haka ta buɗe ƙofar. Ba tare da ta sake magana ba don ta ga wane isasshen ne. Hajiya ce ta shigo, mahaifiyar Ibrahim da Maryam a bayanta. Ƙirjin Afnan ya hau wata rugurguza. Ba ta san lokacin da ta furta a'uzu billahi ba, cikin tsananin tsorata da abin da ta furta, kuma sai ta rufe bakinta da hannu. Hajjan ta ce, i lallai faɗi ƙwarai ki kori shaiɗanu. Sun shigo miki gida, dole ne ki nemi tsari da su. Maryam ma ta ranƙwashe ta gami da cewa baƙar munafuka, wallahi sai kin gane kuranki. Ba ta tanka musu ba suka yi ciki, ita ma ta koma kicin ɗin. Duk da zuciyarta babu daɗi haka ta daure ta haɗa musu abinci. Ta shirya musu kan babban tire da lemukan sha ta kai musu, bakinta na faɗin sannunku da zuwa Hajiya. Amma babu wacce ta tanka mata sai ma Ibrahim ne da ke mata kallon tausayi. Sannan ta miƙe ta fice, har shi ma ya miƙe ya jajiyar tasa na faɗin, da binta za ka yi ne ƙaramin mara kunya? To je ka, muna nan muna jira, idan ka gama ka fito sai mu yi abin da ya kawo mu. Ya saurin komawa yana faɗin a'a ba haka ba ne Hajiya, a yi haƙuri. Maryam ta ja wani dogon tsaki tana faɗin munafukar banza kawai. Da sauri ya kalle ta cikin zafin rai, sai dai ba zai iya mata komai ba a lokacin kasancewar mahaifiyarsa na wajen. Da haka ya mayar da kansa ƙasa ya duƙar. Afnan ce cikin falonta ta haɗa kai da kujera, kuka kawai take mara sauti. Rayuwar ta mata ƙunci, ga damuwar da take dannewa a zuciya, ga kuma wannan da ta danno. Tana jin yadda rigima ta kacame a tsakanin Ibrahim ɗin da mahaifiyar tasa. Inda Hajiyar ke faɗin kai, saurare ni Ibrahim, ni dai ni ce na haife ka ba kai ne ka haife ni ba. Da haka dole na sa maka doka ka bi ta ko kana so ko ba ka so. Dole Maryam ta zauna a gidan nan ko kana so ko ba ka so. Ibrahim ɗin ya ce ki yi haƙuri Hajiya, dan ni na riga da na saki Maryam saki uku. Kin ga ba damar kome kenan.
Salati ta saka tana faɗin, ka yi daidai da kake faɗa min da bakinka cewa ka sake ta. To ina so ka sani na rantse ko da aure ko ba aure sai Maryam ta zauna a gidan nan. Ballantana ma da aurenta tunda baka ba ta shaidar saki ba, takarda. Da baki kawai ka furta. Dan ka furta mata ka sake ta ba tare da takarda ba, ai wannan shirme ne. Idan har baka rubuta ba to matarka bata saku ba. Ya ce amma Hajiya ta ɗaga masa hannu, saurara min, ba na son jin komai. Maryam dai na ce bata saku ba. Ita waccan uwar feleƙen nake so ka rubuta ma takardar sakinta yanzu. Kuma saki ɗaya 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 har uku cas. Da sauri ya ɗago kai yana kallon ta, wani zufa ya soma karyo masa. Muryarsa na rawa ya ce a Hajiya, kar mu yi haka da ke. Allah ma ya sani duk wata biyayya ina miki. Ina bin ki sau da ƙafa, duk abin da kika gindaya min ina ƙoƙarin kiyayewa. Ki sani, kin sani maƙudan kuɗi na kashe wajen fito da yarinyar nan daga gidan horo na mata. Kika ce sai dai ta zauna a gidan nan, na amince. Don ko da babu wata alaƙa a tsakanina da Maryam, ni mai riƙe ta ne don ‘yar uwata ce, amma ba zan iya sakin Afnan ba. Hakan ba wai ba zan iya sakin Afnan ba haka kawai ba tare da wata matsala ba, don na tabbatar yadda take miki biyayya ko Maryam ba ta miki. Ki yi haƙuri kawai Hajiya. Amma idan kika matsa Abba kawai zan sanar ma. Hajiya ta ce ka daɗe baka faɗa masa ba don ubanka. To ina so ka sani ni Hajiya Ikilima na yi alƙawarin wallahi tallahi sai ka saki yarinyar nan. Don haka na baka sati 2, na rantse da Allah. In har baka saki wannan yarinyar ba to wallahi tallahi babu wanda zai hana ni tsine maka, tsine maka zan yi. Kalaman da suka dinga sauka a ƙwaƙwalwarsa kenan, jin su yake kamar saukar aradu. Ta ja teburin gabanta tana faɗin baƙar daga, bari mu ga abin da aka kinkimo aka kawo mana, sai ka ce abin kirki. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.